Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Bararoji na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Burin shi na son zuwa ya duba Almamun bai samu ba sakamakon tura shi wani yanki da aka yi na aikin zaɓe. Yana dawowa kuma ya yi ta faman zirga-zirgar asibiti da umman shi. Baki ɗaya yaron ya tsaya mishi a ran shi. Ya rasa gane wani irin ƙauna yake wa ɗalibin shi. A iya sanin shi dai ƙaunar da yake mishi bai kai yadda yake ji ba a baya. Amma rashin dawowar shi makarantar ya saka shi jin kamar zuciyar shi ce a Damagaram. Yau ta kama Lahadi. Gyara mishi gashin kanshi ɗan ba'are yake cikin kulawa da nutsuwa. Duk da ya ƙi tsayawa amma kuma hakan bai hana shi gyara mishi sumar da yake kan shi ɓoyayya haka nan ba. Wayar tafi da gidan nashi ne ya yi ƙara. Ɗauka ya yi sannan ya ce, "Ka ga, ba ma buƙatar mace, namiji muke buƙata. Don Allah kar ya wuce nan da kwana 3. Matuƙar ya wuce hakan da akwai matsala. Ba na son tafiya na bar mara lafiyar ne." Ko me aka gaya mishi sannan ya ce, "Alhamdulillah, ku taimaka min daga fadar shugaban ne kuma albashin akwai kyau insha Allahu babu matsala. Na gode sosai." Sannan ya katse kiran yana jin kamar ya janyo kwana ukun zuwa yau, don an addabi rayuwar shi da kira, ya dawo bakin aikin shi. Bayan ya gama mishi gyaran gashin kanshi ne ya kuma dawowa kan fuskar shi. A natse yake gyara musu fuskar. Shi dai yana zaune sai yadda aka yi da shi yana gamawa ya kama mishi gyaran farcen shi. Har ya gama sannan ya miƙe ya haɗa mishi ruwan zafin wanka. Ofishin shugaban jami'ar shiru ya yi sannan ya ce mishi, "Yallaɓai, yaron nan haziki ne. Idan aka kore shi ba a mishi adalci ba. Don Allah kar ka yanke hukunci, ni zan tafi garinsu na duba shi. Don Allah yallaɓai kada." Ɗaukar wayar gaban shi ya fara waya, ya jima yana magana kafin ya ajiye. Har ya manta. Ɗaukar wayar gaban shi ya fara waya. Ya jima yana magana kafin ya ajiye har ya manta abin da Malam Ansar yake roƙon shi. Nan ya shiga rattabo bayani, wai ana neman wai da zan yi jinyar wani na hannun damar shugaban ƙasa ne. Kuma namiji matashi sun haɗa ni da aiki. Ina zan sami mai wannan yanayin kuma wai ba sa son mace. Don Allah ka taimaka min ka taya ni cigiyar. To yallaɓai, ya batun Almamun? Ya faɗa a marairaice, zan duba. Ka fara duba min yaron idan ma ta kama ma waye ka kawo min za ka nema akan aikin shi kenan. Albashinsa na farko nawa ne, sauran kuma za mu yi ta kashe mu raba. To zan duba maka, mun gode da alfarmar da kai mana. Saura sati 2 a fara jarabawa, don haka insha Allah zan tafi har Damagaram ɗin. Ya faɗa tare da gyaɗa kanshi. Miƙewa ya tare da ɗaukar kayan shi ya fita yana mai cewa insha Allah ba zan koma gida ba dai sai na nemo inda kake. Ya faɗa cikin motar shi ya bata wuta. Gidan mai ya fara tsayawa ya cika tanki sannan ya ɗauki hanya. Ƙarfe 6 na yamma yana zaune a ƙofar gidansu da ke ba su da nisa da makarantar da ya yi. Yana hango motar kamar ya santa amma haka ya ƙura mata ido har ta iso gare shi. Miƙewa daga kan dakalin ya yi ya tunkari Malam Ansar. Barka da zuwa Malam. Zuba mishi ido ya ƙara lalacewa bakin shi ya ƙara ainun. Bakin shi ya ƙara ainun fitowa yana kallon shi. Sunkuyar da kai yana wasa da hannun shi. Baka iya tarbar baƙi ba ne? Da sauri ya ce mishi ka yi haƙuri mu shiga daga cikin gidan. Almamun yana gaba Malam Ansar yana baya har cikin gidan inda ya mishi shimfiɗa a kusa da inda Malam Sande yake zaune. Yana fama da sauran mikin wutar da ta ƙona shi. Barka da zuwa Malam, in ji innar Almamun tana kawo mishi ruwa. Yauwa na gode inna. Gaishe-gaishe suka yi kafin dai ya kawo dalilin zuwan shi. Miƙewa Almamun ya tare da cewa ni dai ba zan koma ko ina ba, zan zauna da iyayena babu wanda ya fi dacewa da kulawa da lafiyarsu sama da ni. Sannan babu mai taimakawa sama da ni, idan na tafi waye zai kula da lafiyarsu? Idan na tafi waye zai nema musu abin da za su ci? Ba kowane lokaci ake samun abin da ake so ba. Ko da za ka samu, dole sai ka ɗanɗani azabar da kowa ke sha. Na gode sosai Malam. Ya faɗa cikin sanyin murya.
Duk sai son shi da ƙaunar shi ya cika mishi zuciya, ya kuma jin yaron ya cancanci ya yi rayuwa mai kyau da tsada. To amma shi ma ga halin da yake ciki. Mahaifiyar da duk wata take cinye sama da rabin albashinsa. Ga bikin ƙannen shi biyu da aka saka, duk sai ya ji babu daɗi. Me ma ya kawo shi? Ƙurawa baban Almamun ya yi ido kafin ya ce musu ku saka baki ya koma makaranta. Insha Allah zan nema mishi aikin da zai riƙe kanshi da kuma ku baki ɗaya. Dukkaninsu a lokaci guda suka zuba mishi ido saboda rashin yarda da ya shiga zukatansu. Ganin irin kallon da ake mishi ya sa shi gyara zaman shi, sannan ya fara da ba su labarin yadda suka yi a ofishin shugaban jami'ar. Idan har daga jikin Prime Minister ake neman shi, to ba makawa ba iya ku ne kuka huta ba. Hatta wasu za su huta a jikinku. Ba wai don na raina muku ba ne, sai dai ina son ya yi rayuwar da za ta saka shi farin ciki ne. Kar ku damu, ni ma kamar ɗanku nake, don Allah ku fahimce ni. Shiru suka yi kafin ya ci gaba da cewa, wani sana'a kike a nan? Sunkuyar da kanshi ya tare da labarta mishi ko sati bai yi da fitowa ba daga ofishin 'yan sanda. Sakamakon abin da ya faru, idanun shi sun yi jazir. Da ƙofa ya kuma tambayar shi. A hankali ya saka hannun shi a cikin aljihun wandon shi ya ciro kuɗi masu kauri ya ajiye musu. Ku dubi girman Allah ku taimaka gobe ya dawo makaranta. Ba na zo don na tilasta ku ba ne, a'a. Na zo ne don na tsaya wa ɗan uwana ƙanina. Zan tafi, na gode, ga wannan ku sayi magani. Duk da suna cikin damuwa da matsin rayuwa, bai hana su ce mishi a'a a'a bawan Allah, mun gode, insha Allah za mu turo shi, amma ka ɗauki kuɗin nan. Kai Almamun, ɗauka ka bi shi da abin shi, mun gode. Cikin sanyin jiki ya zuba musu ido kafin ya ce musu ba ku yarda da ni ba kenan. Yadda ya yi magana ya sa Malam Umar ya ce mishi Allah ya ƙara buɗe, mun gode sosai. Allah ya tsare hanya, Ubangiji ya jiɓanci al'amuranka. Cikin wani irin jin daɗi ya ce mishi amin ya Allah, na gode sosai baba. Allah ya baka lafiya, to sai an ku. Almamun, sai na ganka kenan. Miƙewa ya suka fita, miƙa mishi hannu ya amma fire coge sai ma yayi kamar bai da lafiya. Shiru suka yi dukkaninsu bayan fitarsa. A kiɗime inna Almamun ta kalli malam. Malam, ta kira sunan shi a sanye. Kabo, ba na son damuwa akan Almamun. Ba wai don ina cikin tsananin rayuwa ba ne, sai dai ba zan ji daɗin yaron ya ƙare rayuwar shi a nan ba. Kamata ya ya tafi ko da babu aikin da zai yi a jikin masu kuɗin. Malam, ba haka ba ne. Na hango tashin hankali a ƙwayar idanun malamin. Na hango ƙaunar Almamun a cikin idanun shi. A'a, ki kyautata zaton ba wai ki munana zato ba. Ban ji daɗin abin da kike tunani ba. Tana son yin magana amma saboda yadda malam ya ƙi amsar uzurinta ya sa ta yi shiru. Almamun kasa ɗago kai yayi don ya san yana nan yana ƙare mishi kallo. Almamun, dama irin wannan rayuwar ne ya hana ka zaƙewa a ko'ina? Me yasa baka gaya min ba tun farkon zuwanka makaranta? A nema maka aikin yadda za ka riƙe kanka da iyayenka. Me yasa baka taɓa gaya min ba? Ya tambaye shi cikin wani irin yanayi. Kallon shi kafin ya ce mishi, ba na neman taimako a gurin kowa sai Allah. Ba na son wani da ba Allah ba ya jagorance ni. Sannan idan daga haɗuwarmu na ce maka ina son ka nema min aiki, ya za ka ji? Don haka na yanke wa kaina damuwar kowa sai na iyayena. Yanzu ma zan yi shawarwari da su, idan suka amince na dawo shi kenan. Idan ba su amince ba ka yi haƙuri. Na iya talauci na. Ya faɗa kai tsaye, ba za ka taɓa tsammanin zai iya faɗar hakan ba domin babu shakka ko wani abu a ran shi sai ma tsantsar gaskiya wanda daga kan shi sai ɓata. Shafa kan shi ya tare da hura iskar bakin shi ya ce mishi ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, idan har baka zo ba gobe, jibi insha Allahu zan zo. Daga haka ya juya tare da shiga motar shi. Har ya bar unguwar, kallon motar Almamun yake. Ya faɗa tare da shiga cikin gidan, yana shiga ya lura da inna shi fushi take da shi. Inna, ya kira sunanta. Wato baka jin maganar mu ko? Me yasa ba za ka gane yanayinka da na sauran mutane ba ne? Sai da muka baka shawara kan babu ruwanka da mutane, amma kai kunnen uwar shegu da mu. Allah ya baka sa'a tun da ka jajibo shi. Kamar wanda aka dasa haka yake tsaye, bai taɓa ganin irin hakan ba ko ji ba. Sai gashi lokaci guda komai ya sauya. Kai Almamun, zo ka ɗauki kuɗin nan ka siyo sabulu ka wanke kayanka. Gobe ka koma makaranta. Ko baka yi aiki ba, ai ba mu ke ɗaukar ɗawainiyarka ba, tallafi ka samu. Ina mai roƙonka da ka kame kanka, insha Allah babu abin da zai faru sai alkhairi. Babu ruwanka da kowa, don Allah ka rufa mana asiri, ka ji?
Baba, ni ba zan koma ba. Ya faɗa kanshi a sunkuye. Shiru da ya ratsa tsakaninsu kafin Malam Umar ya sake wata magana kamar saukar aradu. Aminatu kenan. Ba sai kin gwada min ƙarfin ikonki a kan jinin Sama'ila ba. Ya faɗa hakan tare da miƙewa. Ba ita ba, hatta Almamun sai da ya miƙe tsaye. Malam. Ta kira sunan shi jikinta na rawa. Ayya, ayya malam, ayya malam, me yasa? Malam, alƙawari bai ce haka ba. Malam, me yasa zaka nemi kifar min da miyar da na jima ina wahalar haɗa shi? Malam, me yasa zaka kunce min zani lokacin da ban shirya kuncewa ba? Ayya malam, ayya. Ka yi min adalci kuwa? Malam, me yasa baka ci gaba da yakana ba? Malam, kar ka tila min ƙasa a idanu mana. Kar ka sare min gwiwata mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi kanshi bai zata maganar za ta iya fitowa a bakin shi ba. Kallonsa Almamun yake kafin ya ce, waye Sama'ila da nake amfani da shi a makaranta? Sunan babana ne, in ji malam, sabida ya ɗauke hankalin Almamun daga batun. Ita kuwa innar haɗiye kukan ta yi lokaci guda. Haka kawai Almamun ya ji a ranshi akwai abin da suke ɓoye mishi. Amma ko ma me wata rana zai fito. Ɗaukar kuɗin ta yi tare da yafa mayafinta ta fita sayo sabulu. Kafin ta ƙarasa ta tsaya a wani lungu ta fashe da kuka. Sai da ta durƙusa a ƙasa tana wani irin kuka, me yasa malam ya mata haka? Me yasa ya zaɓi cilla rayuwar Almamun wata duniya? Me yasa ya aikata haka? Komawa ta yi tare da zama, ta yi kuka kamar rayinta zai fita kafin ta goge idanunta sannan ta nufi shagon. Ta sayi abin da za ta siya sannan ta juya tare da komawa gida. Ita da kanta ta ware kayan Almamun ta wanke mishi. Aka kira magariba. Tana shanya kayan sannan ta zauna bayan ta ga Almamun yana alwala. Gama ka bani butar na taimaka wa malam. To inna. Haka ya gama ya miƙa mata bayan ya cika ruwa a cikin butar ya shiga ɗakin sallah. Malam gashi, ta faɗa tare da ɗauke kanta daga gare shi. Riƙo hannunta ya yi cikin nashi yana faɗin, na san na yi laifi amma hakan ba yana nufin ɓata miki rai ba ne. Idan har saboda kin yi fushi ya ce ba shi komawa makaranta, waye zai gaya mishi ya ji? Rayuwar shi za ki duba. Waye shi ba shi ba ne mai muhimmanci ba. Rayuwar shi na gobe shi ne mai muhimmanci. Idan da a ce sabida ke ce wallahi ba zan saka baki ba, amma da ke saboda yaron ne dole na saka baki. Yana miki wata irin ƙauna ce ba iya ke ba hatta ni. Ƙaunata yake sabida mu ya sadaukar da karatun shi. Ashe ba za mu tsaya wa rayuwar shi don wata dama ta same shi ba. Kin san mutanen da suke neman dama irin wacce ya samu yau? Wallahi ba kwaɗayin abin duniya ya sa na amsar wannan batun ba. Sai dan rayuwar shi. Ai ko babu komai za ki duba ki ga waye shi. Ina zai shiga? Me Allah ya ƙaddara mishi? Shin zai iya jure ƙaddarar shi? Shin meye mizanin ƙaddarar shi? Wannan shine abin da nake son ki fahimta, amma idan kin fahimta, idan baki fahimta ba, ki bar shi ya yi ta zama. Allah ya yi mishi baiwa amma zai ƙare ta a matsayin ɗan dako. Na san waye ne ke zaune da shi tunda nake da yaron nan bai taɓa ɗaukar abin wani ba. Amma lokaci guda an ɗaura mishi laifin da ba nashi ba. Idan muka ce kullum gudun ƙaddarar shi za mu yi, wata rana ba za mu iya gudu ba. Ƙyale shi ya fita ya yi rayuwar shi kamar kowa, ya fahimci mahimmancin rayuwa, ya san yadda goben shi zai kaya. Idan muka ci gaba da ɓoye shi wata rana zai iya tambayar mu me yasa. Ina jin kunya na gaya mishi waye shi, don Allah kar ki ci gaba da abin da kike aikatawa. Don Allah na haɗa ki da shi, kar ki kuma abin da ya sa ni magana. Share ƙwalla ta yi tare da sunkuyar da kanta, malam don Allah kar ka kuma haka. Insha Allah ba zan kuma ba, leƙa kar ki kuma, kar ki kuma, ki bari na yi iko da shi, ya faɗa. Inna, yau ba za ki mana abinci ba ne? Ya faɗa tare da tura baki, tashi ta tare da cewa ga tsaki can, dambu ne zan ma yi. Zama yi tare da kallonta, inna dambu kuma? Ina da zogale da busasshen lawashi. Inna, da magariba nan za ki mana dambun? Ya faɗa kamar zai fashe da kuka haka ya miƙe. To za ka sayo To zo ka siyo makaroni. Da sauri ya miƙe ta yi mishi lissafi bayan ya miƙe ya ɗauki kuɗin ya nufi shagon unguwar. Tun daga nesa ya hango 'yan daban. Sunan shi Shege, cikin shi ne ya cika da ruwa haka ya isa shagon ya gama sayayyar shi sannan ya juya zai tafi. Ya ji an matse mazaunin shi. Maganar gaskiya Almamun yana da halittar mazauni.
Suna nan masu ɗan tudu ba laifi, abin da yake jan hankalin matasan 'yan daban suke bibiyar shi. Shege ɗan iska. Yana bin mata da maza tun shekara ɗaya da ya wuce ya ga Almamun. Yake masifar son ya kusanci bayan shi. Amma hakan bai samu ba, sai da magariba nan yake ganin kamar zai iya shigar shi da ƙarfin tsiya. Ƙwace jikin shi ya tare da kallon shi, "Malam, me haka?" Wani nishi ya sauke tare da takowa gabansa. "Ƙamshin mace na ji a jikinka, malam, ba na son damuwa." Ya faɗa da sauri yana ja da baya. Ganin Almamun zai suɓuce mishi ya ƙara kai mishi cafka, Allah ya bashi sa'a ya arta a guje. Shi da yaransa suka mara mishi baya, Allah bai ba su sa'a ba har ya shiga cikin gidan tare da rufe ƙofar gidan yana haki. Kamar mahaukaci haka ya shiga gidan yana haki. "Lafiya?" Nan ya ba su labarin biyoshin da shege ya yi. Shiru malam sanda ya yi sannan ya ce mishi, "Insha Allah gobe za ka bar garin nan." Inda da cikin ta ya ɗuri ruwa kamar za ta fashe da kuka. "I, gwara ka tafi, zaman ka nan masifa ce, gwara can." Shi ma munafikin da ya ji haka, ai amincewa ya babu shiri. A daren suka tafasa taliyar suka ci. Wajen asuba ya shirya kayan shi sannan suka mishi addu'a kafin suka sanya shi ya sallah tare da neman dacewa. Ƙarfe 7 na safe ya bar gidan cike da zulumin rayuwa. Haka ya nufi tasha yana zaune har motar ta tashi. A nan ya sauke ajiyar zuciya. To masu
sauraro, a nan za mu dakata.
Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.